A'a, uwar ɗaki, uwar marayu, takawar ki lafiya dubu jiran mutum ɗaya. To ai haƙuri fa, kar ki ce Billy Love 24 ta takura miki. To ka ba wani abu ne yasa muke miki wannan interview akai akai ba, saboda masu kallon ki da sauraron ki kina ƙara wayan musu da hankali akan abubuwan da suka sige musu duhu. To in tambayar mu ta farko, za mu iya fara ta nan?
A'a, akwai farfajiya da zan je in zauna, sai dai ka biyo ni gurin, sai mu je mu yi duk magana da za mu yi ko?
To kyamara ta dai tana kanki, uwar ɗaki, takawar ki lafiya dubu jiran mutum ɗaya. Kina bayarwa ke ma Allah na baki, to Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Ai kamar uwan marayun da ake kira uwan marayun ce ta gaskiya. Ni ma marainiya ce.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya taso a cikin maraici, to dole ya zama uwar marayun ta gaske.
Kuma duk wanda ya fi masa sai ki ga Allah ya ba mutum.
Gaskiya ne. To yanzu me ya faru, me yake tafiya?
Yawa, magana ce take ta tashi a gari, ana ta magana, ana ta yama ɗiɗin zance. Wai shin yanzu ba kwa tare da Adam A Zango? Ya guje ki, wai shi ba ya samu abin duniya, ya ce ke ba uwar ɗakin sa bace, kawai da kina ta zancen ki ne. Wai shin da gaske ne ko ku a'a?
A a a a a a, ko kaɗan. Kawai jita-jita ne mutane na roman baka. Amma ni gaskiya Adamu bai taɓa mun wani butulci a rayuwa ba. Saboda duk wanda ta sha ya san butulci ba halinsa ba ne. Kuma ni bai taɓa guduna a kan wasu abubuwa. Ko yanzu abu ya kulle mai kai, zai kira ni, zai tambaye ni abu kaza ya kulle mishi kai. Amma ta yaya zai yi warware sa? Ka san ana duba kwakwalwan yaro da babba ba ɗaya ba ne. Abin da ni zan hango, ka san shi ba zai hango ba.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Eh.
To haka rayuwa take. Sai da matsalolin da suke ta faruwa a yanzu akan surun da aka ji mutane suna yi akan Adam A Zango ne da wani yaro na shi ma Sana'a Goma. To akan su ne, korafin su ne na dindindin da baya karewa.
Ok, Sana'a Goma shine wanda ga shi ma ana posting din hotunansa da Adam A Zango, a ce kishi kiki suke yi a tsakanin su, a tsakantake, a matsayin zamantakewar da kuke tare da su.
Alam haka ne, saboda ni ma ban sani ba, amma sai to ina na hau network haka, na shiga su Facebook, Instagram, kan na ganin hoton su an hada ana ta post. Me ya faru? Naga wai ashe wai a kaina ne ma ake rigima, ni kuma ban sani ba. Gaskiya ne, Sana'a Goma yaro na ne. Adam A Zango yaro na ne. To amma min shi Sana'a Goma yana da kishi da Adam A Zango, saboda duk lokacin da na siya wa Adam A Zango mota, shi ma zai sa rigima, lallai sai na siya mai mota. Amma abin da nake Sana'a Goma ka sani, mota nawa na siya maka kafin na fara siya wa Adam A Zango? Sana'a Goma, Saudiya ɗaya ɗaya na kai ka Saudiya so bakwai a rayuwa. Ina kai ka Saudiya so bakwai, ka je ka dawo, ka je ka dawo, so bakwai. Ai na maka komai.
Kina so ki ga masu kallon ki cewa shi Sana'a Goma da yake garin Akure, kina so ki ce shi ma dai da bazaki yake taka rawa kamar yadda Adamu Zango Kaduna shi ma yake taka rawa da bazaki kenan?
Gaskiya Sana'a Goma da ba za ta yake taka rawa, saboda idan ba zan manta ba, ina ganin Sana'a Goma shi na fara siya wa motoci kafin na fara siya wa Adamu. Sana'a Goma dashin farko na siya mai Golf 3, na siya mishi Sharon, na siya mai Honda, yanzu yana hawa 406, kuma duk ni na siya masa. Amma hankalinsa ya saboda na siya wa Adamu watan jan mota, na wa Adamu wancan gidan, hankalinsa ya tashi. Gida ne wa Adamu, mota na siya wa Adamu. Kai fa Saudiya fa so bakwai ina kai ka Saudiya, me kake buƙata ne maka?
To shi ai Sana'a Goma cewa ya yi duk Saudiya nan da yake zuwa, an kai shi ma baya wuce sati ɗaya, kwana 10 sai ya da, saboda uzurinsa da yake da shi, kuma dole ke kuma sai ki ƙara mai da shi. To me yasa hakan kin ya da kike ƙara mai da shi?
Ah, no, ba za ka gane ba ne. Ni ina kai sa duk lokacin da kai sa, ina kai shi umara, ya je ya sallah. In ya gama sallansa zai dawo. To kuma in ya dawo, akwai wasu business da nake yi, dan ina ɗaukan wasu kaya ina kaiwa Saudiya, ana kama wasu kaya nan. To bi aka sari shi na tashi uzur, ka san mutum ya zamto bai saba ba, sai ya dawo. To ni kuma sai in mai da shi akan ya ɗauko min wancan kayan ya dawo min da shi. Ka dalilin da yasa nake kai Sana'a Goma Saudiya akan kari har zamto na kai sa shekara so bakwai. Amma insha Allah baɗi mai zuwa, daga baɗi in Allah ya yarda, da albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zan fara kai Adam A Zango Saudiya har sai illa masha Allah. Insha Allah shekara mai zagayawa war haka Adam yana Saudiya, zai je ya sauke farali, ya ga ɗakin Allah, ya roƙi duk abin da yake so a rayuwa, saboda Allah ya bashi, dan Allah ya bashi, amma ya ƙara masa.
To yanzu kina so da ki ƙara gaya wa masu kallon ki, kuma ki ƙara wayarwa da jama'a hankali.
Adam A. Zango da Sana'a Goma su ne babban yaranki kenan?
Tabbas, Adam A. Zango shine babban yaro na a Kannywood. Sana'a Goma shine babban yaro na harkar gida. Mai kula min irin da gidajen haya na, motoci na, gurin irin business ɗina ne, shi yake kula min da su. Amma ni abin da nake so in faɗakar da mutane, ku daina ɗaukan jita-jita akan abin da ba haka ba. Ba abin da ya haɗa ni da Adamu. Adamu har gobe yaro na ne shi, kuma yana tare da ni, kuma ni bai taɓa min butulci ba. So da in kuka duba ni a lamarinsa, ba ma ni ba da nake uwar ɗakinsa, kuma da kuke mafi akasari mutane suke yara ƙarƙashinsa, ai yana muku adalci. To ina kuma da a ce uwar ɗakinsa butulci? Ko kaɗan shi bai gaji butulci ba. Yanzu ina gaya muku, kamar ina ganin wancan watan ne ko da kamar da kai ne na fira ko?
Eh, da ni ne.
Yawa, da kai ne fira ko?
Eh, yayin dai ɓangaren hira ki ne, to ni ne akan gaba, saboda ni na fi ƙwarewa a wannan fanni na ɓangaren hira da ke.
Masha Allah.
Uwar ɗaki.
To masha Allah. To a firan da na yi da kai, ina ganin firan cewa saboda son al'umma da yake, shi mutanen kiran su yake. Haka ne?
Haka ne.
Shi ke kiransu su zo inda yake so da san darajar su. Series yake yi. Kada ku manta fa, waɗanda duk yake series da su ba 'yan fim ba ne, dan mafi akasan su ba san su ba. Haka ne?
Haka ne.
Kuma yara ɗauko inda a Kano ɗin ma ba komai ba ne, wanda ake gani a harkar Kano ɗin su ne wulaƙantattu. Shi kuma ya ɗauko 'yan tasu ya daraja su, yake fim ɗinin da yake da su. Nan ya zo ya same ni, ya ce mun, "Hajiya Bilki Umar ya ce na ce akwai wani fim da nake so na taimakon yaran da suke cikin Kano wanda ba a san su ba, wanda kuma suna son harkar fiye da yadda ba kwa tunani, kuma su suke son harkar da gaskiya, suke kare mutuncin harka da sanin darajar harka, amma ba ta su ake ba saboda su ba ke faruwa." Kar ka manta, ya ce min ga waɗanda a zo a yi fim ɗin nan. Na ce mai to dai kamun tsarin yaran da asa na ga ba wanda na sani. Na ce ya kamata ya sa Hadiza Gabon, su Jamila na Gudu, su Fati Washa, su kai ga su Barauniya. Eh, na ce a ɗauko su a sa su a harkar fim ɗin nan, shine zai tafi. Wallahi ya ce mu a kar a sa su, a bar su, a sa yaran da suke buƙatar taimako. So da a duniya akwai wanda fa sai an sun yi harkar fim ɗin nan za su abin da za su surfa kansu asiri, har su taimaka wa iyayensu da yawa, wanda kuma a ɗauke su da daraja ba. To yanzu ta ina zan yi da ɓata shi? Mutumin da ke son al'umma irin haka, ka gaya mu, zan yi da wulaƙanta shi?
Ba zai yiwu ba.
Shi yasa wasu ke ganin kamar wai a harkar Kannywood wai na fi son sa ko na fi kulawa da shi. A'a, yana da son mutane a ransa, kuma ya san darajar mutane. Zai wahala ka je ka kai mai kuka bai biya maka bukatarsa ba. Kun san me dalili? Saboda halina ne ya ɗauko, halina ne. Saboda tun da na taso a haka nake, ni ina da son mutane. Saboda mutum rahama ne, ba na wulaƙanta mutum. Duk wanda kake, ni ba zan yadda in wulaƙanta ka ba, saboda mutum rahama ne shi. Haka ne? To dan me zan yadda in wulaƙanta shi? Sai ya biyo halina da kuma tarbiyyar gidansu da aka bashi. Ka san akwai wanda fa tarbiyya daga gidansu yake tasowa da tarbiyya. To masha Allah, na fahimci Adamu ya samu tarbiyyar ɓangaren iyayensa. To shi yasa da ya zo sai ya taso da tarbiyyarsa. Akwai wanda da dama wanda suke harka wanda ba san darajar mutane ba. Haka ne? Akwai wanda yanzu da dama wanda suke zuwa harka. Yanzu ina ganin da ka shigo kaga wata mota da ta fita.
Eh, ga ta.
Wani darakta ne ya zo akan bashi kuɗi zai yi fim, ma saboda bai san darajar mutane ba, kusa ba ta shi nake ba wallahi, saboda ba zan iya ba su kuɗi na. So duk harkar da ba za ka taimaki al'umma ba, to ba zan baka ba. To da haka ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma wannan tasha taku mai albarka, wato Billy 24, ina muku fatan alkhairi 100%, kuma ina jin daɗin hakan da kuke yi da mutunta da kuke yi, ina jin daɗin haka. Kuma wato ɗan jaridan da yake ɗaukar bidiyon, wato Ahmad DZ Hausa TV ko? Ina alfahari da kai ma da tashar ku ta DZ Hausa TV, saboda a kwanaki na ganin kuka ta interview da ni, ina gani ko?
Gaskiya, haka akai.
To masha Allah, na gode, na gode, na gode. Zan bar ku lafiya saboda na ga da zama nan kuma zan dan shiga ciki. Ka san yanayin akwai matsalan, ina dan fama da matsalan kafafuwa. Wallahi.
Ai ku dama yan hutu sai da hutu.
Ai lamarin da mu gode wa Allah.
To Allah ya shige gaba.
Amin ya rabbi.
Ya yi jagora, mun gode.
Mai gadi.